Sayyidi Dr. Bashir Shadda Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu zai mana fassara. Za a tashi a cikin suratul Ibrahim, sura a aya ta 10. Akan Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت لهم رسلهم إنا إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. قالت لهم رسلهم manzannin na dukkan al'ummatan da Allah ya turo wa manzanni tun zamanin annabi da ba alam ya'tikum naba'u allazina min qablihim qawmi nuhin wa 'ad wa samud wal ladina min ba'dihim la ya'lamuhum illa Allah. To tun daga annabi Nuhu na har ya zo shugaban halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, aka dunkule manzannin wuri guda, aka dunkule al'ummomin su ma wuri guda. Tun daga Bakara har Nas babu inda Allah ya taɓa haɗe manzanni wuri guda, ya haɗe labaran su kamar a zamani ɗaya suka rayu, kamar ko suna adireshin mutane su a waje guda, babu sai su Ibrahim. Sai a yi wannan manzannin su da suka kalubalanci manzannin cewa in antum illa basharun misluna turiduna an tasuduna amma kana wa fatinan sai suka ce qala inna ma illa basharun misluna. Qala abin da yasa wannan takin takun jama'a ake ce mata ba ta mata ba na qala Aisha ko qala Fatima ba, a qala jama'atu rusul, qala jama'atu rusul, qala rusuluhum, manzannin su wato sai suka ce musu gaskiya ne, mu ba wani abu ba ne illa basharun mislukum, face mutane kamar, amma da bambanci, walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadihi. Allah ya da wanda ya ga dama ya masa baiwa ya kashe. Allah yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. Allah ya zaɓi manzanni a cikin mala'iku kamar yadda yake zaɓa cikin mutane. To mu muna cikin wanda ya zaɓa ne ya zo annabawa cikin sa. Ke sa babu inda mutanen wani annabi da suka yi imani da shi suka kira shi da babu. Duk inda ka an ce wa annabi ma anta illa basharun misluna, ko in antum ko ma antum illa basharun misluna turiduna an tasuduna irin wannan, to za ka Kafiran su ne ke gaya musu ba mumini bai iya kallon annabi sun ce mutum kamar kowa bai. A ka'ida na kai wannan kalmar Alƙur'ani, waɗanda ba su yarda da annabi ba ne ke ƙalubalantar su. Sahabbai ba wanda ya yi Annabi Muhammadu ya ce annabi mutum ne kamar kowa, wani shi ya san yadda magana ya ba ya kuma akwai da hukuncin za a ba, amma shi annabi yana iya cewa inna ma ana basharun mislukum. Amma in su suka gaya masa suka ce ma anta illa basharun misluna, to da ma sun ka da ya ce fa kazzabu fa alakna ko fa alakna azab. Inna illa basharun mislukum, amma walakin la yu'minu wa ma kana lana an na'tiyakum bi sultanin illa bi idhnillah. Da ma ƙalubalen ko mutane ne kamar mu, ta ina da challenge ne kuma fatuna bi sultanin mubin, ku zo mana da hujja bayyananniya na bisa ku. To sun amsa na farko, mun yarda da mutane, amma walakin la yu'minu ala ma sha'a, mutum ta kai bai hana Allah ya yi. Annabi shi aka fara da ma hada illa basharun mislukum yuridu an yatafaddala alaykum wa law sha'a Allahu ja'ala malaikatan ma sami'na biha fi aba'ina al-awwalin. Wannan mutum ne kawai da kuma yake so ya samu ɗaukaka, ya kai superiority a kan da Allah ya ga da zai turo. Kafin annabi Hud, adawa ke su, da yawa more eloquent, sun fi mana da mu fasaha, har suka ƙirga characteristics na mutum ne. Ma Allah ya basharun mislukum ya'kulu mimma ta'kuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabuna wa la in ata'tum basharan mislakum innakum idhan lakhasirun. Cewa wannan mutum ne kamar mu, yana ci da yana sha da in ne kuka ga mutum kamar ku suna da lalle kun yi. Da shi ne aka yi su haka ne, amma ba ta da mutum duk Qur'ani ba inda aka yi sun dube shi da ma anta illa a ba sa sun yi imani da shi, amma sun yi wa kansu ƙarya, su dubi shugaban ya su ce mutum ne kamar ba su taɓa a sun faɗa a koye su wata Allah ya ce wa asarru najwa allazina zalamu wa asarru Isra, kuma najwa Isra, ga Isra ga najwa sun ɓoye, kuma a lokacin guda kuma cikin gana suka ce wannan ba mutum ne yanzu ba za ku dubo kai ba sa iya da ya da su masu da su sallallahu alaihi wasallam. To shi Allah ya ce ko inna ma bashar ka ga ya da ya yi mutum ne kamar, amma in ma ne Allah ya. To a nan Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi a kitabus sawm, babu sawmin nisa. Kitabus sawm, babu da ke magana kan azumin da ba a buɗe baki ba shi ruwa. Wani irin azumi ne bai buɗe baki bai da zarfi saboda misali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki azumin nan yayi, sahabbai saboda sun kai su ma su ta yi. Annabi ya ga ya lastu ka hayatikum, innama abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini. Ni ba irin ku ba ne, yau da ga su ba, ni ba irin ku nake ba. Ku a gidan da ya kuke da kwana, ni wani Ubangiji na nake. Ku gidaje ke ba ku kwana, ni kuma wani Ubangiji ya kwana yakan ba da abinci ya ba da abin sha da wurin na madadi. To kaga akwai lokaci malakin da ba ta shi da ba Allah ya ke ba mu ya ba ba sai ba shi.
Wa ma ka to kaga sauran su bashariya kan bashariya ko ma an illa bashariya sauran sultan fatina sultan. Wa ma kana lana an na'tiyakum bi sultanin illa bi idhnillah. Magana ku kawo muku mu'jiza kuma ai ba mu da wani ƙarfin sai Allah ne ke kawo. In ya ga dama ya sai mu gani. Mu ba mu da iko kan komai, ba mu da ƙarfin da za mu iya kawo muku. Allah ne ke kawo. Ba za mu kawo muku, to za mu kawo muku da izinin Allah. Wa Allah ne ke da mu'minu da haka ga Allah ne ya kamata mu yi su dogara. Kuma lana.
وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون.
Wa ma lana alla natawakkal ala Allah wa qad hadana subulana wa lanasbiranna ala ma آذيتمونا wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun mutawakkilun. Wannan aya duk wanda wato ya samu kansa yanayin da yake cutuwa, musamman a ce akan addini ake cutansa, to bai da ayar da za ta rashe shi wannan. Manzanni kamar a ce an haɗa su. Manzanni kamar a ce an haɗa su. Manzanni kamar a ce an haɗa su a kan don me ne ni ko ba za mu dogara da Allah? Wa kada da na subulana, wa kada da na subulana, bayan ya yi da zuwa ga hanyoyi shiryayyu hanyoyi da ya wala nasbiranna ala ma ataytumuna. Mun yi muku alƙawarin za mu masu haƙuri akan wato wala nasbiranna ala ma ataytumuna. A mun yi muku alƙawari za ku same mu masu haƙuri akan cutar wanda za ku yi mana. Wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkiluna. Kuma dama a ga Allah ne ya kamata duk masu dogaro da Allah su dogara ba da wani sa ba.
وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا، فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين.
Wa qala وقال الذين كفروا لنخرجنكم من أرضنا أو وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين. Kafirai, waɗannan kafirai sai suka na zamanin zamanin daban-daban haka suka gaya wa manzanni su da kuɗin arzana za mu fito ku daga garuruwan aure da kuma da babu annabin da al'umma suka rasa wata barazana. Waɗansu Qur'ani ya kawo aljannatai, wasu ya kawo yana da kuma jumlar na cikin suratul Ghafir yana cewa Muhammadu da ummatin bi rasulihi jawo wa ja'ala al-batil liyudhibu bil haqq fa kayfa kana iqab. A kowace al'umma wato ba al'umma da ta kama annabi, wato ta kama Annabi ya cewa da nufin da nufin da ya yi wani amma أو لتعودن في ملتنا. قال أو لكم ya ce kuma ka dawo addinin mutane ba da kai da dangin ka ba da kai da mutanen ba, wala ya kore ku wannan kuna da ko ku kore ku ku dawo addinin. To ka ga da sun da wannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in ka da in ka da ne yukhrijuka minha wa inna la yadkhuluna fiha ya Rasulullah, sun yi iya ƙoƙari saura kiris wato su tabbatar da kai sun kawo da za su fita kai da maka dan ka bari. To da ka bari to su ma ba su zauna a bayan ka ba, sai dai ɗan lokaci. Da ka nuna a aka ke ba wa wa cewa wato Allah ya cewa za mu halakar da wallahi mun da mun da wallahi za mu halakar da والكافرون هم الظالمون. إذا الظالمين بمعنى كافرين.
ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد.
ولنسكننكم الأرض من بعدهم ونريد أن نمن على الذين يسكنوا في الأرض ونجعلهم أئمة على الوارثين ونسكن
ولنسكننكم
ونمكن لهم في الأرض ونريد الأرض ما كان. Allah ya yi shi ne muna son mu girma wa ma waɗanda aka kora aka hana su zama, wato suka hana su zama Makka a cewa wato har yanzu Bani Isra'ila Allah ya ce abin da yake nufi zan musu baiwa wani kalam ayyummatan in mai da su shugabanni bayan da suna leburori suna bayi, wani kalabin ruwa su mai da su su za su gaji masarautar Fir'auna da ƙasar duka. Da Allah ya tabbatar a suratul A'raf sai ce wa awrasna al-qawma allazina kanu yustad'afuna qala ayan ladina yustad'afuna fil ardi masharik al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbika al-husna ala bani isra'ila bima sabaru wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qawmuhu wa ma kanu ya'rishun. Cewa mun gadar wa bani Isra'ila gabashin ƙasa da yammacinta ba mu halaka makin su Fir'auna. Kaga Allah wal yusra kuma abdul bani zalika liman khafa maqami wa khafa wa'idi. Wannan alƙawari ne inji Allah zan yi wa duk wanda ya ji tsoron zai tsaya a gabana a kiyama in masa tambayoyi ya amsa. To na masa alƙawarin na duk wanda suka ji tsoron Allah, suka ji tsoron za su tsaya a gaban Allah, Allah ya musu hisabi, to Allah zai halaka maƙiyansu, zai ƙwace garuruwan a hannun maƙiyan ya gada musu. Wa da Allah ya amara minkum wa misal da nasakifannahum fil ardi kama sakrafa alladhina min qablihim wa numakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa nubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Laysa man ولمكن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدل بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا. Sahabbai ma haka aka musu, suna tsoro a Makka. Wanda wasu kuntum qalilun musrafun fil ardi takafuna an yatakannafakum an-nas. Daga baya Allah ya halaka makiyansu, ya ba su garin Makka, suka gaje ƙasashen masarautar Rome Da masarautar Paris, wato Persian Empire, aka gane musu wannan masarautu kamar yadda Allah ya alƙawari. Zalika liman khafa maqami wa khafa wa'idi, ya ji tsoron jan kunne na narkona, ya ji tsoron hisabi, kafa maqami tsayuwar hisabi, wa khafa wa'idi tsoron azaba, wato narko na jan kunne na azabar da zai bayan sa.
واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد.
Wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid. Wastaftahu ay ma'ana wastansaru, sun nemi taimakon Allah. Wato kafirai sukan yi addu'a suna kafiran in ta karkare tsakaninsu da annaba sun ƙi karɓa. Kafiran Maka sun tsaya a kama sun ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indika, Allah in dai saƙon da Muhammadu ya shi da gaske ne kai ka aiko shi, da Allah ne kamar su roƙa fadina, Allah ka shirye da mu, in da gaske ne aka gani shirye da mu. Amma sai suka ce fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi kamar da ruwan duwatsu na azaba, duwatsu ko kuma wata azaba mai tsanani. Allah ce ai sai ku ta addu'a har muryan ku ya gashi. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim. Sallallahu alaihi wasallam. Ka taɓa ganin annabin da in kana gari ɗaya shi duk makiyar ka Allah ya ba azaba, Allah ba zai ka duba yawan karɓa addu'a irin Allah ba, amma ba zai karɓi wannan addu'a saboda annabi Muhammadu ne. A ƙofar Ka'aba kai ka taɓa gani an yi addu'a Ka'aba Allah bai karɓa ba. To ga wasu suna roƙon azaba saboda addu'ar annabi na gari. Allah ya ce wa ma kana la yu'adhibuhum wa anta fihim, ko su roƙa ba zai. Wa ma kana Allahu mu'adhibuhum wa hum yastaghfirun. Sannan istiftahi har yanzu yana nufin wastaftahu bi ma'ana wastahkamu, sun nemi Allah ya musu shari'a. In tastaftihu faqad ja'akum al-fathu wa in tantahu fa huwa khairun lakum. Kafiran Makka za ta yaƙin Badar sun ce Allah kamar shari'a da Muhammadu, za mu je da mu da shi duk wanda ya yanka zumunta Allah ka nuna a fili a yaƙin. Sai suka kare a yaƙin, ba su yi nasara ba. To kaga ya nuna su ne ba su ne ba bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Ay ma'ana rabbana hukum bainana wa bain wastaftahu wa khaba kullu jabbarin alim. Akwai sarkin Umayyawa, sarkin su na 11, ana ce masa Walidu ɗan Yazidu ɗan Abdulmalik ɗan Marwana ɗan Hakam ɗan As ɗan Umayyah ɗan Abdulshams ɗan Abdulmalik. In kai mutum daga bayan Abi Sufyana, sarkin Banu Umayya na farko, sai Yazid ɗan Muawiya, sai Muawiya na biyu, sai Marwan ɗan Hakam, sai Abdulmalik ɗan Marwana, sai Walid ɗan Abdulmalik, sai Sulaiman ɗan Abdulmalik, sai Umar ɗan Abdulaziz, sai Yazid ɗan Abdulmalik, sai Hisham ɗan Abdulmalik, sai Walid ɗan Yazid ɗan Abdulmalik. To wannan sarki na 11 na Banu Umayyata, sarki wai jama'a ka duba da ka san musulunci ba zai ƙara fuskantar wani masifar da bai gani ba. Jama'a da yake da ofishin manzon Allah ne, ofishin kalifanci na musulunci ba, amma tantirin mashayi a buge ne ko yaushe na cikin wani. Kuma duk wani sabon Allah ba wanda ya daga, ba wani sabo a duniya da baya yi. Wajen administration yana kyautatawa matuƙa, albashin kowa na kashe shi a wadace, duk wani kuma kawo ya nema masa ɗan jagora, duk wani gurgu ya nema mar hali, kowa ya ci an ƙoshi, amma shi albashin shi ya. Da suka faɗa masa nan kai da mun kwata da sabon kai cikin Allah ku dakata, akwai wanda albashinsa bai iso ba ne? Suka ce ranka ne ba wanda albashin bai iso ba, ta albashi ce. Akwai wanda aka tawaye wa haƙƙi? Suka ce babu. Shi ne farkon da ya sa aka yi kwalta, aka yi hanya tun daga Sha har Madina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har Makka. Abinda da turanci ake kira road assurance sign, wanda da Hausa muke cewa kilomita kilomita na hanyar nan, ai an san ginin kilomita ko?
Ana ce masa road assurance sign, wato standard yadda ya kamata a kira shi, alamar hanya da sauran kilomita kaza ka isa. To Walidu shi ya fara yin wannan road assurance sign tsakanin Sham da Makka da Madina, saboda alhaki zai san sauran kilomita nawa ya isa, sauran mil nawa ya ba abin da bai ba, amma tantirin mashayi ba yi da mutunci wajen sako, ba sako da bai. In sun matsa ce wai dan Allah akwai wanda abinci yawa tsada suka ce wallahi ba. Da wanda yake kuma cikin kuma ni mana ni ban daɗin ko dan ba ku da ni. Da suka matsa masa sai ce kai na ga tunda kun matsa mun banda bari sai ana aikin haji, alhazai sun cika suna dawafi, za a kafa masa teburinsa na giya akan Kaba. Alhazai suna nasu dawafi, shi yana nasa akan Kaba, da kwalaben giyarsa akan Kaba da teburinsa yana sha. Alhazai kowa ya yi abin da ya kawo shi. Eh, bai kamata kowa shiga aikin kowa ba, su yi dawafi su ba zai hana ba, shi ma su bari akan Kaba ya. Aka ce ba ka jin tsoro? Ce kai tun da na ga matsawan naku ya yi yawa, sai ɗauko Ƙur'ani, wai bari ya laluba ya ga me ya matsayin sa wurin Allah. Zai rufe ido ya buɗe Ƙur'ani, ya buɗe buɗe, in ya canka duk inda ya canka to nan ne matsayinsa. Sai ya buɗe Ƙur'ani yana laluba ido a rufe, sai ya zo Surat Ibrahim, ya zo wannan aya da muka karanta, wastaftahu wa khaba kullu jabbarin. Kun san yayi da ya buɗe ido ya ga ayan ne, sai ya daga Qur'ani ya kalle shi ce to haddithni bi jabbarin anidin fa ha ana zan jabbarun anid idza ji'ta rabbaka yawma hashr fa qul ya rabbi mazzaqani wajhi. Ya daga Qur'ani ya ce wai ni kake firgitarwa da jabberi anidi? To aje in ji shi jabberi anidi. Ma'anar jabberi mai girman kai, anidi mai taurin kai. Sai ya daga Qur'ani ya ce in ka je lahira wajen Ubangiji ka ce ya rabbi wali da kake ta ni, sai ya sa mashi ya suna Qur'ani. To da ya tashi a shekarar da zai je Makka din, wai zai hau a masa teburin giya a kan Ka'aba. Da Allah yau akwai tantiri a duniya, duk yadda ya ga wata tantiri ya kama hanyar Makka da kowace kasa ba duniya ko baya sallah ya ce a maka tebur a kan Ka'aba ya akwai shi. To an taɓa yin baya. Kai ka san kuwa dole kai kashe kiyan bashi gidan na yanzu za su wasa ne. Da ya kama hanya aka da gaske yake ɗan babbansa Yazidu ɗan Walidu ɗan Abdulmalik, shi kuma fasiki sunansa Walidu ɗan Yazidu ɗan Abdulmalik. Wato da Yazidu ɗan Abdulmalik da Walidu ɗan Abdulmalik kowa sai sa sunan ɗan uwansa. Ana gane Yazidu na ɗan sai sa sunan ɗan uwansa Walidu, bai gaji baban ba sai gaji Walidu. Don shi ma wancan Walidu da bai babbansa. Shi kuma Walidu da ya yi ɗan sai ya sa sunan ɗan uwansa Yazidu, shi ma sai ya kwaɗe sunansa mutumin kirki Yazidu ɗan Abdulmalik. Sai kuwa ya suna. Shi kenan a hanya ana biyan uwa, sai ɗan uwansa ya masa jini ya kashe shi. Ya ce wallahi ɗan baffa ne, ɗan uwana ne, amma na ji tsoron in ban masa jini ba Allah zai mana wani ya hana ka. Wallahi saboda sakonsa da Allah ya ce kuma da sun da gaske ke yi a hawa. To sai aka kashe shi, aka yaƙe shi, kuma da aka yaƙe shi kafin aka kashe shi, wai an rufe shi a cikin gida ana ƙoƙarin shiga, wai sai ɗauko Ƙur'ani yana karanta. Wai ka ga rana irin ta Usman, wai haka aka ce sarki musulmi Usman ba za ka kashe shi. Yana ta takara, ni ma yau gashi ina takara za a kashe ni. Ƙarshe dai haka aka juya shi. To shi wannan aya ma'anar ta wasabta sun nemi Allah ya musu hukunci, sun nemi nasara a wurin Allah, Allah ya ba su nasara. Da Allah ya kawo kuma Kawai jahannama ba, a ba kawai tozarta ba a duniya ba, ba halaka a duniya ba kawai. A'a, min wara'ihi jahannama, akwai jahannama a gaba nan, wato wara bi ma'anar amam, baya da nufin ana nufin gaba. Larabawa suna da wannan, ya faɗi wannan su jaziyati min wara'ihim jahannam. Ana ganewa? A jahannama tana gabansa. Cikin malaman luga akwai masu cewa wara bi ma'ana mata wara anil uyun, abin da ya kuya daga idanu shine wara. Eh, an san cewa ba ido a ƙiya, in dai abu na baya ai ya kuya ko, to shi yasa wara ya zama baya. Amma wara is wider concept, amma na mafi faɗi, yana nufin mata wara anil uyun, abin da ya kuya gaban idanu, abin da ya tawara min al-qawmi min su'i ma bushira bih ayumsiku ala hunin am yadsuhu fi turab. Min wara'i jahannam wa yusqa, za a shayar da shi min ma'in sadidin, daga wani ruwa na sirkaniki na ciwo, wato jikin yan wuta in an babbaka an san cewa duk inda jiki ya sha wuta dole jini ya zuba da ɗiwa, to wannan za a tare. Idan ɗan wuta ya nemi abin sha, wannan za a bashi. Alhafiz Abul Fida Ismail Ibn Kasir ya rasu ya ta shekara 772, ya rawaito hadisi ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce fassara wannan ayar, wajen fassara wannan ayar yana cewa yusqal kafir wa yuqra, ya ce kafiri za a kawo masa abin sha a jahannama, a tilasta shi ya sha. Idan aka kawo masa tafashashe, yake cewa shawa wajen sai abin shan na tafashashen ruwan ɗiwon nan, ga ruwan jini ne da ɗiwa, ga shi a tafashi, ga da zafi, sai ya ƙona mara fuska. Yace hatta ya sukuɗa farwatu ra'sa, har sai naman kai shi ya faɗo saboda zafi a bashi. Ba a tsoma kan abu ta ba ne, jama'a ku duba, ba tsoma haka kawai kallon ruwan sai naman kai ya faɗo. Jama'a, wannan mutum da matsala. Sannan a masa dole ya sha. In ka ɗauko ayatul Kahfi, wa in yasangi su yugasu bima'in kalmul yashwi wujuh bisa sharab wa sa'a murtafaqa. A tilasta shi ya sha, in ya sha yuqaddimu am'ahu, sai ya kikketa mar uwar hanji hatta ya fita min duburi, ya fita daga duburansa, uwar hancin da kanci da nake fita. In ka ɗauko ayar suratul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasu ma'an hamiman faqatta, za a sha da su tafashe shi wanda zai kikkita musu ƙoƙari. Allah ya kiyaye. Wa yusqa min ma'in sadid, a sha da shi ruwa in yana da abin sha, wa yasali su yugasu, in yana da bashi abin sha za a bashi, amma na wannan tafashe ruwa. Na suratul Safat ya taka zafi, yana cewa daddamu za a yi musu da bishiyar zaqqum. Inna ja'alna fi lizalimin ina ja'alna fi asli talab, yana ta fa inna ayina mawalin, sai inna law alayha la shawban min hamim summa inna marja'u. In za su sha ma wata rana sai wuta ta ce don Allah a mata rahama su je daga waje su wai kada ita ba tana azabtuwa da in sun gama shan sai a dawo su Allah. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Wa yasqa min ma'in ya tajarrabu.
يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ.
Yatajarrabu wa la yakadu yusiru wa yati al-mautu min kulli makan wa ma huwa La ya kadu, to abin ya faru. Da Allah ka gawo a ka'idar larabci, in kada ta zo babu la, abin da faru. Illa annafiya ta zo, to abin ya faru. Amma in ba la kuma, to bai faru. In ka ji ya ce wa in kadu la yaftununaka anil ladzi awhayna ilayka, to ba su fitine shi ba. Saura kiris su fitine ka ya Rasulullah gabarin abin da muka maka wahayi, li taftari alaina ghayrahu wa idan lan takazu. To ba su iya ba. In yake da kitta ma bisa kenan, kada ya kada na mai na abokin magana, daga kitta, kamar mai magana ce daga kitta, kamar kuntu da kuntu da zai laqad kitta tarkan ilayhi shay'an qalilan. Wannan ayat ta ga da annabi kirari fiye da kowace. Mashi'ar Allah fa Allah ya cewa wai walaula an thabbatnaka ya rasulullahi, ba dan mun tabbatar da kai kan gaskiya ba, da saura kiris ka ɗan karkata, ɗan kaɗan kaɗan ɗan ba ɗan kaɗan ɗan shay'an ɗin ba ƙalilan. Ai da ba za ta tabbatar maka ma dai ba zai faru ba, ko ba mu zai faru. Amma saboda Annabi Muhammadu, wai ba dan Allah ka tabbatar da da sauran kiris kaɗan, wato ko Allah bai tabbatar da ba, subhanallah, da ɗan kaɗan ne karkata, kuma ɗan kaɗan ɗin ma kuma da ba za ka karkata ba, kusan karkata ne, ba karkata ba, kusa ne na ba karkata ba za a yi ba. Na karkinta ka kusata tarkan ka karkata, kamar da turanci, na san ɗaliban turanci za su mutu wannan. In ka ce "He almost died last night," so he's still alive. Haka ne? He almost died this morning, so that means he's still alive. Sauran kiris ya mutu yau da safe, ya nuna mai kenan da ransa. To haka kale ya kale in ya ce ya tajarrabu wa la yakadu yusibu, to sun sha tunda za ta zo kamar ba za su sha ba, ashe sun sha. Kamar ba za su sha ba yana nuna sun sha. Saura kiris su sha yana nuna ne ba su sha ba. Wala ya kadu yusibu, suna sha kamar ba zai wuce maƙogwaronsu ba, sa'idan lisharibi, kamar ba zai wuce ba. Wala ya kadu yusibu, kashi yana ƙoƙarin haɗewa ta, yana ƙoƙarin sha kamar ba zai sha ba, ya sha ke tunda kama da wani bata ba, kamar bai sha ba da ya sha. Wa ya ci mutu min kulli makan, mutuwa ta zo masa ta kota ina, bi ma'ana asbabul maut. Ana mutu a jahannama ne, ana mutuwa. To duk sharuɗan mutuwa sun cika wa kafiri a wuta, amma wa ma huwa bi mayyit, ba zai mutu ba kuma. Duk dalilan da suke sa a mutu sun cika, mutuwar ne kawai da mutu na zafi, na tafasa, na duk dalilan mutuwa sun cika, amma ba zai mutu ba. Kuma ba wai azaba bai kare da duk wanda ba azaba ba ne da sauran jama'a da abin da lissafa. Wa min wara'ihi azabun gari, akwai azaba mai kawai tsanani yana nan kuma yana jira bayan wannan duka. Allah ya sa.
مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الرياح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء، ذلك هو الضلال البعيد.
مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الرياح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء، ذلك هو الضلال البعيد. Nan Alƙur'ani ya ce ba mu misali ayyukan kafirai, sai amfani da balaga, siga na balaga da matuƙa. Masalin da zina kafaru bi rabbihim, misalin waɗannan kafirai da ubangijinsu, a amaluhum, bi ma'ana masalu a amalihim, Ana ganewa? Misalin ayyukan ba su ba, kamar ka ce nafa'ani zaidun ilmu, zai yi amfani da iliminsa, iliminsa ne amfani da shi ba, amma sai ka fara kiran sunansa. Bi ma'ana masalul a'malin kafirin aw masalul a'malin ladina kafaru bi rabbihim karamadin ishtaddat bihi. Misalin ayyukan kafirai a wajen Ubangiji sai da kowa zai aiki ya je lada ya samu lada, yadda kasan tarin toka ne, a samu kuma ran da karama ita da ya fi a samu guguwa mai ƙarfin gaske, rana mai guguwa. Kaga shi ma guguwan sai ya siffanta ranar da guguwa maimakon ya siffanta guguwa, wato ya siffanta ranar da ƙarfin kaɗawan guguwa maimakon ya siffanta guguwar da ƙarfin kaɗawa. Fi yawmin asifin, rana mai tsananin kaɗawar guguwa, kama ce yawmin baridin, yawmin harin, rana mai sanyi, rana mai zafi. La yaqdiruna mimma kasabu ala shay. In guguwa ta kwashe toka kan mai toka zai ita da wani abu ya hana? Ba zai iya ba. Haka kafiri ya kashe shekara 50, shekara 60 yana kafiri, 70 ya mutu ya je lahira. Haka zai je samu aikin kamar tarin toka, babu komai, kamar bai komai ba, ba lada ba la'ada, sai dai azaba. La yaqdiruna mimma kasabu ala shay, ba su iya kawo su da iko kan duk wani abin da suka nema suka tara a duniya, in sun je lahira babu komai da su samu. Zalika huwa dalalul bai. Hakika mutum ya zo duniya ya yi rayuwar da ake yi a samu yardar Allah, a samu aljanna, shi kuma ya kare ya je bai samu komai ba, wannan shine bata batan ba mai nisa.
ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشاء يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز.
Alam tara anna Allah khalaqa as-samawati wal arda bil haqq in yasha yuzhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika 'ala Allah bi'aziz. Alam tara anna Allah, shin yalla baka gani ba ne, anna Allah, sani Allah, khalaqa as-samawati wal arda, ma'ana a baka ga shi Allah shi ya halicci sammai da ƙasai ba ne? In ya sha yuzhibkum, in ya ga dama sai ya tafiyar da ku, ya kauda ku, wa ya'ti bi khalqin jadid, ya zo da sababbin halittu wanda su masa biyayya. A ƙa'idar in ana ganewa, ana cewa in ashar ta sharadi, in muta'alliqa bi ma bi mashi'atillah. In ya sha, in ya ga dama sai ya tafiyar da ku, amma a nan wurin ya ma ga dama, ba wai ya ma ga dama a wuce wuri. Kun san dalili? Kullum da zafi sai ka lissafa yau Alhamis ko 28 ga watan Shaban ko 27 ga watan February 2025 ko 1446 ko, ka irga adadin wanda a yau a nan garin Kaduna aka kai makabarta. Ka bi unguwa-unguwa ka ɗauki statistics ka ajiye. Sai ka je asibitoci da healthcare centers da baki ɗaya na Kaduna da matani wuri karɓar haihuwa, ka ji jarirai nawa aka haifa a yau. Za ka gane wannan in ya sha ya ma sha an wuce wuri. Saboda a kullum rana yuzhibkum, a kullum rana wanda suka je makabartar nan za su ba da space a kawo replacement ɗinsu jarirai daga ɗakunan asibiti. Haka ne, kullum rana ana haka ko wannan da haka wannan mashi'a ta tabbata. Babu ran da bai kwashe mu ya tafi da mu, ba ran da bai kawo kalɗin jadi. Ko akwai ran? Akwai. Da haka wannan ya ma tabbata an yi an gama. Kullum fasinjoji zuwa lahira, motar da take ɗibar mutane ta kai su makabarta da sunan gawo, wata mota kuma take kwaso sababbin jarirai daga asibiti ta kawo su gari, ma'ana sababbin halittu sun zo su mai gurbin matafiyan can. Kullum rana kawai kowa na jira ranar tafiyarsa da kuma wani zai gare shi. To kaga wannan.